Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da arzikin sake saduwa a cikin wannan shiri namu na wannan tasha mai albarka, Gidan Editing TV. A kasancewar mun yi kwana 2 ba mu ɗaura kowanne bidiyo ba, saboda muna binciken dai, muna tunanin ta ya za a yi mu ɗaura, mu gano abin da zai amfani mutane. To alhamdulillah, masha Allah, cikin ikon Allah mun sake samo wani abu wanda zai amfani mutane insha Allah. Ya sa muka ce to bari mu bidiyo na musamman akan shi, mu ɗaura shi domin mutane su amfana. A kafin mu kai ga wannan bidiyon shine muna roƙon da Allah duk wanda suke sabbin zuwa ne a wannan channel ɗin namu su danna alaman subscribe, sannan su danna alaman ƙararrawa, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri zai zama su kai tsaye a cikin wayoyinsu. A bidiyon da za mu magana a kan shi yau shine yadda za ka ƙara wayanka girman memory. A shi wannan abu mai sauƙi ne wanda idan ka tsaya ka kalli wannan bidiyon duka za ka fahimce shi, kuma yana za ka ga. Saboda haka abin da za ka yi shine ka biyo mu cikin bidiyon kuma ka kalle shi duka domin ganin yadda abin zai yi maka kyau. Saboda haka yanzu za mu je ga bidiyon. Abu na farko da za ka fara yi shine za ka je ka setting naka. Setting misali gashi nan nan. Bayan ka je sai ka buɗe shi. Idan ya buɗe sai ka zaɓi inda aka sa app and notification, gashi nan. Idan ya buɗe, wa in ya buɗe sai ka zaɓi inda aka sa see all apps. Yawwa, gashi nan nan kenan. Yawwa, bayan ka shiga sai ka ja shi. Yawwa, gashi nan yanzu sun buɗe. Haka duk wani application da yake wayanka yana nan a nan kenan, dukansu ga su nan adadin ne za su zo nan. To abin da za ka fara shi sai ka kowanne. Misali bari in hau wannan a wannan Google Chrome haka, idan ya buɗe haka, yawwa, sai ka zo ka hau wannan inda aka sa storage, sai ka buɗe shi. Idan ya buɗe sai ka zo ga inda aka sa clear cache nan, gashi nan nan clear cache, sai ka taɓa shi. In ka lura za ka ga nan gurin ba ya post manager space ba, za ka dawo clear cache ne. In ka lura za ka ga nan gurin ya buɗu. A girman space na waya. Yawa, to kun ga anan ni ina da, gashi nan anan ina da 1 gig and 8, ina da 1 gig and 84. Kaga to bari in je can in za ka gani yadda zai ƙaru. Da sannan kuma da like, sannan da share domin 'yan uwa su amfana. Yawa, na da gurin kamar wannan gallery haka nan, shi ma sai in zo zaɓi storage, sai in zaɓi a clear cache, sai in fita. Nan sai in zo a Facebook Lite, a zaɓe shi, sai yanzu in zaɓi storage, Yanzu in yi clear cache, sai in fita. Sai yanzu zaɓi yawa snaptop, sai in je hau storage, sai yanzu in yi clear cache. Ban cika ku da surutu ba, a taƙaice dai haka za ka dinga ta yi, ka ta bin su ɗaya na ɗaya, kana zaɓen storage, kana yin clear cache. Insha Allah za ka ji memory wayanka ya ƙaru. Yanzu bari in koma ku, za ku ga abin da ya ƙaru. Ban tsaya na bi su duka. Kun gani yanzu? Gani? Ɗazu ina da 1 gig 84, to yanzu kuma ina da 2 gig daidai. To haka in dai ka bi su ka haka, za ka ƙwaƙwalwan wayanka ya gyaru sosai, ya ƙaru da yawa. Yawa, to shi wannan shine ƙarshen tutorial namu na yau kenan. Muna kira ga duk wanda suke bakin zuwa ne a wannan channel ɗin, su yi haƙuri su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗaura sabon shiri zai zama musu kai tsaye a cikin wayansu. Mun gode da bibiyan channel ɗinmu da kuke yi. Mun gode, mun gode, masha Allah.